Ta'ala wa barakatu, ya muka da kunji kunjin rayuwa, ya Allah ka tausaya mana. Sunana Aisha Shehu Kabara, da yaddar Allah, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Yau ma dai shirin ya ƙunshi.
Me kwasata?
Plasma da janareto.
Wani lokacin ma ne nake gyara kayan miya.
Har da tsutsa a ciki. To gaba ɗaya duk sai na wanwanke.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai da ƙarin wasu labaran. Ku dai, ku dakace mu. Marabanmu. Kafin mu yi nisa bari mu je ɗakin labarai mu karɓe shi a taƙaice daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Babban manajan rukunin gidajen Freedom Radio da Dala FM Malam Adamu Ismaila Garki ya ce kamata ya ƙungiyoyin mata masu sana'a su riƙa amfani da kafafen sada zumunta wajen yada manufarsu ga matan maimakon yin amfani da shafukan wasu hanyoyi na daban. Malam Adamu Ismaila Garki ya bayyana hakan ne yayin da wata ƙungiyar koyar da sana'o'i ga mata ta Daki Ake Talent ta kawo wa Freedom Radio da Dala FM ziyara. A nata jawabi, mataimakiyar shugaban ƙungiyar Khadija Haruna Sambo ta kuma yaba da irin karɓar da aka yi musu. Mataimakin manajan wani gidan mai a nan Kano, Murtala Inusa Rana, ya ce ƙarshen shekara da kuma tsadar man dizal da manyan motocin dakon man fetur suke amfani da shi suna daga cikin dalilan da suka haddasa wahalar man da kuma tsadarsa a nan Kano da kuma wasu jihohi, musamman ma na arewacin ƙasar nan. Murtala Inusa Rana ya bayyana haka ne lokacin da yake martani kan dalilan da suka haddasa wahala da ƙarancin man fetur ɗin, inda ya ce har yanzu akwai matsalar lalacewar hanya da ba a kai ga kammala gyaranta gaba ɗaya ba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana damuwarta kai yadda ta ce wasu 'yan siyasa suna siyan ƙuri'un mutane domin yin maguɗi a babban zaɓen da za a gudanar a shekarar 2023. Mai riƙon shugabancin hukumar a babban birnin tarayya Abuja da jihar Nasarawa da kuma Kaduna da Plateau, Muhammad Haruna ne ya bayyana hakan a yayin ƙaddamar da wani taro mai taken zaɓen ka na da muhimmanci wanda za a gudanar a Abuja tare da waɗanda za su sanya idanu a zaɓen. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida Zainabu. Yanzu kuma ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya kalli batun da a iya cewa komai ka gani lokaci ne, domin wani tsoho mai shekaru sama da 70 a duniya ne ya yanka kek ya lunƙuma wa matarsa a baki lokacin da suke bikin cikar shekaru 50 da yin aure ba faɗa ba yaji. Daga bakin jakadiya Aisha Ibrahim Abdul.
Salam Baba Suda, haihuwa dama ai ta Allah ce, ƙalubalen ku sauran marasa haihuwa, a saƙon Sagir Saga Irgaya. Mata iyayenmu, amma dai ku daina mantawa cewa haihuwa ta Allah ce, Allah ne kaɗai yake ba da ita, haka ma rashin haihuwa, in ji Aliyu Ibrahim ɗan Hassan ƙofar Arewa. Ita kuwa Maryam unguwa uku yayar Aisha cewa ta yi, gaskiya wannan soyayyar taku ta burge ni, Allah ya bar ƙauna. Baba Suda, a gaskiya muna jin daɗin shirinku, Allah ya ƙara basira, in ji Jamila Jamsu Baby. Soyayya daɗi. A saƙon Umma da Baba. Ita kuwa Mem Ash Bunkura cewa ta, ni dai kam zama na zan yi, komai yayi farko zai yi ƙarshe, idan kana da rabon duniya baya taɓa wuce ka. A gaskiya wannan abu yayi kyau, fatan mu ma'aurata za su yi koyi da irin wannan soyayyar tasu, inji Harisu Idris Rano. Ai dama soyayya ba ta tsufa kuma haihuwa ta Allah ce. A ra'ayin Yusuf Sani Alasan Gargai.
Sannu Indo, da fatan za a yi koyi. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan batun yadda wasu lokutan uwar gida da mai gida har ma da wasu sauran jama'ar gida suke sharɓar daɗin ƙwaron wake da kuma tsutsar kayan miya da kayan lambu, ko da dai wasu lokutan akan ci ne a cikin rashin sani, amma dai idan batu ake na gaskiya ko an ƙi ko an so ana ɗibarsa a girkin, don wata rana gandar uwar gida wajen gyarawa ce take janyowa, wani lokacin kuma ta yi iyayenta, amma ya ta iya hakan dole sai wata rana wani ya sulluɓe mata mai gida da yaran gida sun sharɓa. Wai gaskiya ana shan daɗi. To mai gida, wata ran dai idan har ka ji zaƙin miyar yayi yawa, to kar fa ka ɗauka yawan kuɗin cefane ne, a'a, wataƙila ƙwaron wake ne da tsutsar tumatir da dangoginsu, tabɗijan. Gaskiya ƙwaron wake ana yin aiki, bari mu baka naka kirarin, ƙwaron wake dole mai gida kan ci da kai.
To amma fa sai dai an sha bamban, domin shi ƙwaron wake wasu sun ce wake ne, to amma fa sai dai ita tsutsar kayan miya ba kayan miyar ba ce. To ko mecece masani zai gaya mana, amma kafin nan ɗin bari mu fara da zantawar jakadiya Maryam Ahmad Alim Manzo da wani magidanci wanda ya ce shi fa da kansa yake zama ya gyara kayan miyar idan da damar hakan, amma fa sai dai shi baya iya bambance ɗanɗanon miyar ko kuma naman cikinsu, wato dai ‘'yan zuƙul-zuƙul sun burwa an markaɗo su.
Lokacin akan samu a cikin kayan miyan mana an buɗe wajen lokacin da za a gyara akan iya samun tsutsa a ciki, amma ba koyaushe ba. A gaskiya mukan cire dan lokacin da ni ake yin aikin ma za mu buɗe kowanne sai mun cire mun gyara kafin nan a kai shi inda ko blinding ko markaɗe.
Da fatan su ba kama suna za a yi koyi a riƙa taya mata aiki ko da kuwa gyaran kayan miyan ne. Shi kuwa wani magidanci cewa ya yi shi ke gyara kayan miyar dalla-dalla.
So gaskiya ni dai a iya fahimta ta, musamman yadda na ɗau lokaci na kan taya mata ta aiki. Kuma wani lokacin ma ne nake gyara kayan miya, wani lokacin ma idan an yi rashin sa'a sai ka ga kayan miya ma gwala ne wasu. Amma kuma dai gaskiya ni dai ban taba, hankali na bai taba kaiwa ba in ga dai na farke kayan miya na ga tsutsa gaskiya.
To ya kake gyara shi?
To ai ya danganta da kowane irin kayan miya ne, tunda kin ga muna da nau'in kayan miya iri iri, akwai tattasai, tumatir da attarugu, akwai kuma salak.
Tattasai, tumatir.
Kin ga kowane da nau'in yanda ake gyara shi. To amma bari in ɗauki shi tumatirin yanda ake gyara shi. Na farko shi tumatir dama ai shi na ga ba wani gyara ake mai ba, kawai za a sa shi a ruwa ne mai kyau a wanke shi kamar sau biyu ko sau uku, sai a zuba shi a cikin kwanon da za a kai shi markaɗe. Shi kuma tattasai ni a inda nake gyara nawa idan zan taya matata aiki nakan ɗauki wuƙa in farke cikin sa, da ke ni bana son yaji, kuma kamar yadda na ji daga bakin matata tana cewa ai in aka sa wannan abubuwan suna ƙara wa miyar yaji, to ni bana son yaji gaskiya, shi yasa nake sa wuƙa in
Yanzu tun da kake buɗe tattasai baka taɓa ganin mai tsutsa a ciki ba?
Gaskiya ni dai ban taɓa gani ba.
To wani ya ce shi har ƙwaron waken ma yake bincikawa.
Kwari wasu mu sukan ɗan yi hikima su shanya shi a rana, idan ya ɗan ɗau lokaci sai ya fita, kwarin za su fito haka. To wasu suna yin haka sai kuma su zo su wanke. To wasu kuma gaskiya in suna ganin kamar ko abin emergency ne ana so a dan yi amfani da shi cikin sauri, kawai za su zo su zuba shi a ruwa kawai a cikin da duk da wake da me ake cewa da tsutsa da menene, wani karin magana na Bahaushe din nama ne.
Wannan batu dai a iya cewa namu ne mu mata, tunda dai yawanci muke gyaran kayan miyar, in dai ba wai an samu tallafi daga mai gida ba, to wasu matan sun magantu.
Ina bubbuɗe shi ne sai na ciccire ƴaƴan, wani zubin ma zaki samu har da tsutsa a ciki. To gaba ɗaya duk sai na wanwanke shi. Tumatirin kuma sai na matse ruwansa, sannan in yanka albasa sai in bayar a kai min a markaɗa mai shi.
Samu akasi baki cire tsutsa ba kika yi amfani da shi irin kamar ko kina sauri.
Eh.
Kika yi girki da tsutsa.
Eh.
Tunda kin san mafi akasari na zuwa da tsutsa.
Ƙwarai.
Kina jin test ɗin ya canja da mai tsutsa da bambanci da mara?
Eh to gaskiya da bambanci. Shi din zaka ci shi dai haka dai ba za ka sabu yadda dai kake cin wancan da kake gyarawa, shi wannan idan ka gyara shi gaskiya zaka ji dai ya fita dai kamar ba wancan wanda kake amfani da shi.
Idan na tashi zan gyara kayan miya, zan tsinke shi. Idan na tsinke shi, zan buɗe cikinsa na girgije shi na wanke shi tas. Idan na girgije shi na wanke tas, zan haɗa zan yanyanka albasa na haɗa kai mun malkaɗe. Idan ina da buƙatar yar tafarnuwa ma ina ɗan jefa a ciki.
Wai idan baki cire wannan tsutsotsin ba.
Eh.
Tunda kin ga yanzu attaru zaki gan shi wani sa'ilin da kin shi, amma in kika buɗe sai kiga tsutsa a ciki, sai kika manta baki cire ba, kina jin test ɗin ya canja akan wanda kika
Ina jin test ɗin ya canza saboda za a samu bambancin akan wanda ka ciccire akan wanda baka ciccire ba.
To wai ya ake da ƙwarin wake?
Ya ake da ƙwarin wake? Mafi akasari ƙwarin wake wani duk gyaran da kika yi masa dole sai an ci da shi.
Sannan ku da ƙoƙari, da fatan kuma za a ci gaba da kulawa, to amma fa sai dai masanin cimakar zai yi fashin baƙi, mu ji ko a wasu lokutan ana wanke abin amfani ko a'a, kaga sai a rarrabe mana tsakanin tsakuwa da tsaba. Shin ko ƙwaron wake da tsutsar kayan miyar lambu menene ba menene ba? Musa Magashi gare ka.
Shi tattasai ko tumatir ko attarugu da za ka yi amfani da shi, lallai duk mace ko matar gidan da za ta yi girki ko ta yi amfani da shi sai ta yanka ciki ta buɗe ta gani, wanda in kuma ta ga da tsutsa ƙwaro a ciki wanda za a cire a zubar, sannan a wanke. Wanke wannan ba kuma ɗaya ba, a wanke shi sosai, don akwai abubuwa da ake amfani da su wajen wanke kayan abinci da ake zubawa, ko kamar gishiri ko kuma wani abu dai wanda zai wannan ƙwayoyin cuta, saboda yanayin taki da ake zubawa wannan kuncin wannan abubuwan Wajen yin noman su, mutum ya ci, akwai possibility na ba ma sosai zai iya samun kanshi ya kamu da larura ta amai ko ta gudawa, ko ya kamu da aman da gudawa gaba ɗaya, wanda idan ka fara yin amai ko gudawa, mutum yana cire electrolyte a jikin shi, wanda kuma kafin ya maida electrolyte guda ɗaya da ya rasa a jikinsa zai ɗauki tsawon kwanaki, wanda kuma a lokaci guda zai fitar da shi. Wanda yawan yin aman ko yawan yin gudawa ko yin amai da gudawa a lokaci ɗaya zai bayi da cewa mutum ya samu ya zama dehydrated, ita kai da yana neman taimakon gaggawa, an kai shi asibiti, ana ƙoƙarin ceto ransa ko kuma ana ƙoƙarin sa masa ruwa.
A ɓangaren ƙwarin waken ma masanin ya magantu.
Shi wannan ƙwarin da suke hawa kan wake, ai akwai yadda ake masa ma a namu na gargajiyance da Hausa, wanda mutane suke cewa a dinga sawa shi a jikin jarkan mai a rufe shi, ko tsawon lokaci nawa zai ƙwaro ba zai shiga ba zai ba. To duk magana ce ta tsafta, duk abin da zaka siyo a kasuwa ko zaka siyo a wajen da ake sayarwa ko zaka ajiye shi tsawon wani lokaci ba kai amfani da shi ba, daman zai ƙwaro. To idan ya ƙwaron nan ko ya ƙwarin nan, dole kafin kai amfani da shi sai ka sake sarrafa shi. Me sarrafa shi? Sai ka wanke shi, ka gyara shi, ka tabbatar da ingancin shi da lafiyarsa.
To fa kun ji ‘yan uwa mata, sai a kula, kuma labarin shine jigon rahotannin namu na wannan rana, wanda za ku aiko mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995, sai mun ji ku. Amma fa kafin nan bari mu je ga shafinmu na Facebook Dala FM Kano domin ɗaukar wasu daga cikin saƙonninku da kuka turo a kan batun. Baba Gaza, idan ka shirya, gare ka.
To Aisha Shehu Kabara, tambayar da aka yi shine tsutsar tumatir, tsutsar attaruhu da tsutsar kayan lambu da kuma ƙwarin wake. Cikin waɗannan halittu wani irin tasiri suke da shi a abincinmu? Ga kuma wasu daga cikin amsoshi da kuka bayar. Musa ‘yar Musa, da saƙonka za mu fara, kace Allah ne masani kaɗai. Yayin da Sani Ɗahiru ke cewa sani sai Allah shi ma, amma dai ya ce shi a tambayi masana domin sa yi ƙarin bayani akan haka. Ilyasu Ali Umar tambaya ya dawo mana da ita, yake cewa dama suna da wani tasiri a rayuwar mu? Shi kuwa Sahabi Umar Muhammad cewa ya ni ma dai nakan damu da zarar na yi ido biyu da su a cikin abincin da nake ci, sai ku ya ɗora hannu a ka. Salim H. Abubakar ya ce ba su da wani tasiri sai dai lalata inganci da kuma kawo asara da suke yi ga manoma da amfanin gona kacokan, yayin da Abba Ezina Tukui ke cewa ai wannan sun zama jiki. Hassan Garba Aliyu ya ce to fa tsutsa na da wani amfani cikin abincinmu, to Allah ya kai mu lokacin mu ji. Ibrahim Mai Shayi ya ce wai daman tsutsa tana magani a jikin mutum, gaskiya ban da ilimin hakan. In ji Nura Chofe, yaron Alhaji Bukar mai manja Ƙaraye. Real Hamis ya ce e mana su da sarkin labari, su ma wannan tsutsotsin suna ƙara vitamin D fa. Anas Aliyu ya ce ai na ce muku da zarar suka ji magi da man gyaɗa zance ya ƙare Najeriya gida. Abdullahi Bayero Muhammad ya ce yana da kyau gaskiya a dinga kula da waɗannan abubuwa domin suna haifar da matsala, Allah dai ya kare mu. To sai dai Ahmad Muhammad Ayace ya ce suna ƙara wa abinci armashi. Nura Tukur ya ce ni kan ba ni da matsala idan na yi karo da su, ba ku haɗa da tsutsar dabino ba, gaba ɗaya cinye su nake yi. Da Yanu Kabir ya ce ai wannan tawa a taruhu girma sai dai tattasai. Ma'ana yana nufin tsutsar da muka ɗora ne a shafinmu na Facebook lokacin da muke muku wacce tambaya. Kuma da haka muke kawo ƙarshen saƙonnin naku, ba wai sun ƙare ba sai don cikar lokaci. Aisha Kabara, gare ki.
Sannu da ƙoƙari dattijan kirki. Can kuwa daga ofishin 'yan sintiri na yankin unguwa uku 'yan awaki, wato dai ofishin fiya-fiya maganin ƙwari. Nasarar kama wani matashi suka yi da misalin 12n dare ya haura wani gida da zargin ɗauko TV plasma da injin janareto. A zantawar kwamanda Adamu Abubakar fiya-fiya da matashin mai suna Shu'aibu ya shaida cewar ɗan maƙota ne ya gaya masa cewar maƙotansu sun yi tafiya. Shi ne ya tattaki tun daga garin Kumbotso ya taho yankin na ‘yan awaki domin yin ɗan halin, ya kuma shiga hannun fiya-fiya zai yi maganinsa.
Gidan Kumbotso ne, sata.
Me kwasata?
Plasma da janareto.
Kai da wa?
Ni da Mikaela.
Shi mun kailan yana ina?
Ya tafi.
Da me da me kake sha?
Da ƙwaya da wiwi.
Tun daga can Kumbotson ka taho nan?
Eh.
To Allah ya shirya mana. Akan batun kuma jakadan Suda Abba Ibrahim Lafazi ya tuntuɓi kwamanda Adamu Abubakar fiya-fiya don jin wani mataki za a ɗauka.
Wannan Allah ya ba mu nasara ne mun kama su misalin ƙarfe 12 dare lokacin da muka fito aiki muka same su sun haura wani gida, masu gidan ba sa nan sun yi tafiya. Shi wannan dan makocin shine ya gaya mishi cewa ga wasu masu gida sun yi tafiya, shine suka zo suka haɗu suka haura gidan, kuma dan makota ne suka yi masa satan plasma da muka kama su da shi da generator sun balla ɗakin. Matakin da za mu ɗauka kuma yanzu za mu mika su ga hukumar 'yan sanda, kuma Allah ya shirya, Allah kuma ya kare dukkan musulmi.
Amin kwamanda, Allah ya dube mu. Bari mu ɗan sarara idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa za mu je ga wani muhimmin batu ne da masanin halayyar ɗan adam ɗin nan da ke Jami'ar Bayero, Dr. Idris Salisu Rogo ya yi akan masu kishi da matan ‘ya'yansu, domin kuwa ya ce ba sa sanin suna yi, tunda ba a cikin hayyacinsu suke ba.
Yawanci su sirikan ba su san suna irin wannan kishin ba. Da yawa in ka zo ka ce da su suna kisu da matan 'ya'yansu, sukan ji a ransu cewa ba daidai ka faɗa ba kuma ba haka ba ne. To amma in reality zaka ga akwai wannan kishin. Dalili kuwa shine, wato shi dan adam kullun yana da sabo, akwai abin da ya saba da shi. Ta riƙe ɗanta wata 9 yana cikinta, bayan ta haife shi ɗan yana tare da ita har ya girma, tana shiga lamarinsa, tana shiga rayuwarsa, tana bibiyarsa, ko da yaushe yana tare da ita, yakan zo wajenta, yakan yi kaza, yakan yi mata hidima. So yau an samu wani kuma wata wacce ta zo ta ɗauke mishi mind ɗin shi, wanda attention ɗin shi da gaba ɗaya akan kafin ya aure yana kan mahaifiyarsa. Yayin da kuma ya samu mata, to na attention ɗin zai rabu, tunda akwai wani nauyi da Allah ya ɗora masa. Idan ya rabu ya tafi gurin matan nasa, to kuma idan uwar ta ga ragi akan abin da ta saba gani, watakila sai ta fara protesting, wanda kuma wannan protest ɗin zaka ga unconsciously yake.
Kowanne hanyoyi ya kamata a bi domin magance matsalar? Dakta, muna tare.
Shi akwai abin da ake kira positive self-talk. Wani yanayi ne da mutum yake koyawa kansa kore wasu abubuwa da yake saka shi a cikin zuciyarsa marasa kyau. Duk sanda zai yake magana ko yake tunano wasu abubuwa tunanin cewa ai wance wance ta zo tana nema ta ɗauke ɗa, ta shanye shi, ta yi kaza, komai ita da sauransu. To wannan abin sanda ta fara tunani sai kuma ta replacing wannan negative self-talk din to positive self-talk. Sanda take tattaunawa da kanta sai ta canja, sai ta mai da shi akan tattaunawa alkhairi, ta ce to menene dan yawa matarsa, ai ya nuna cewa ya samu tarbiyya kenan.
Ai idan kiɗa ya canza, rawa ma canjawa take yi. Allah ya sa mu dace. Daga babbar kotun shari'a musulunci mai zamanta a Hausawa filin hoki, ƙarƙashin mai shari'a Abdullahi Halliru, ta sanya ranar 12 ga watan gobe domin yin ƙwarya-ƙwarya hukunci a cikin wata shari'a wadda Najib Baban La'ila da mutane 16 suka shigar suna ƙarar Nasiru Baban La'ila da Alhaji Lukman. Don jin ci gaban labarin da ma wasu ga jakada Abubakar Sabo.
Masu ƙarar da sun yi da'awa ne akan wani fili wanda suka bayyana cewar yana cikin kayan gadonsu, amma ga mamakinsu yanzu haka wani mai suna Alhaji Lukman ne yake tasarrafi da shi, inda a zaman kotun na wannan rana lauyan Alhaji Lukman ɗin Barista Ibrahim Abdullahi Gumel ya gabatar da wata takarda a gaban kotun wadda ya ce daga ƙaramar hukumar Kumbotso ta fito. Barista Gumel ya bayyana wa kotun cewar takardar ta ƙunshi wasu jawabai waɗanda a cikinsu har da jawabin yadda dagacin garin Kirimko ya tabbatarwa da hakimin Kumbotso cewar wannan fili mallakar Alhaji Lukman ne, domin tun a can baya Alhaji Nasiru Baban La'ila ya sayarwa da Alhaji Lukman ɗin. Barista Ibrahim Gumel ya kuma shaida a kotun cewa ta karɓi takardar a matsayin shaida, domin dagacin na Kirimko ya zo kotun ya ba da shaida tun a baya, kuma jawabin da yake a cikin takardar za a ga cewar dagacin ya yi jawabin da yake ya ci karo da juna. Lauyan masu ƙara kuma Barista Abbas Ibrahim Magashi ya yi suka akan takardar, ya kuma ƙarfafi sukarsa da nassi. Daga dai kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar nan wadda iyalan tsohon kwamishinan shari'a a nan jihar Kano marigayi Barista Ali Umar mai lamba ƙwarewa ta SAN suka shigar don a raba musu gadonsu. Tun kuma kafin a kai ga kammala rabon gadon sai wani lauya wanda abokin aikin marigayin ne mai suna Dr. Nasiru Adamu Aliyu, wanda shi ma yana da lambar ƙwarewa ta SAN, ya bayyana wa kotun cewar shi ma yana buƙatar a sanya shi a cikin shari'a, kasancewar cambar da marigayin ya bari ba tasa bace shi kaɗai, haɗin gwiwa ce da shi wannan lauya da ya ce a shigo da shi cikin shari'ar. A taƙaice dai cambar AA Aliyu Anko wacce magada ke kirarin cewar mallakin marigayin ce, yanzu fa wannan lauya ya nuna cewar akwai takaddama Tunda dai ta haɗin gwiwa ce. Daga bisani dai kotun ta ce ya zo da hujjoji domin a tantance. An kuma sa wannan rana ne don gabatar da waccan hujja, sai dai lauyan da yake kare Dr. Nasir ɗin ya ce sun je neman waccan takarda ta CAC wacce hukumar yi wa kamfanonin rijistoci take bayarwa, sun ce yanzu haka sun daina bayarwa har sai kotu ta ba da oda, don haka ya roƙo da a bashi oda ya kuma je ya karɓo ta. Kuma ko da kotu ta waiwayi lauya Bashir Muhammad wanda ya tsaya a madadin ‘yar marigayin mai suna Amina Adamu Aliyu, sai ya ce ba shi da suka. Don haka kotun ta sahale da a ba wancan lauya odar domin a karɓo wancan takarda ta CAC. An kuma ɗaga zuwa ranar 24 ga watan 1 na shekara mai kamawa ta 2023. Allah kyauta ya kuma daidaita tsakani. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah ya kyauta, sanda ƙoƙari Baba Habu. Da haka kuma za mu je ga ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai na sada ku da zakadiya Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan ƙurajen baki na jarirai.
Yawanci iyaye mata suna zuwa su kawo yaransu su ce ga su suna da ƙuraje a baki. Wani lokacin ka kalla zaka ga alamun ƙurajen, wani lokacin kuma ba za ka iya ganin komai ba, amma dai iyaye mata suna complain cewa akwai ƙuraje ko kuma yaro ya kasa shan nono. So akwai abubuwa da yawa da suke kawo ciwo a bakin yara. Na farko, duk ko ina a bakin zai iya samun wannan matsalan, ko harshe ko cikin kumatu ko leɓe ko can cikin baki har zuwa maƙogwaro. To sannan kuma shi baki yana haɗe ne da ciki da sauran kayan ciki, so wani lokacin ciwon da ya shafi can cikin kayan ciki yana iya hawowa sama har ya samu baki. Sannan wani lokacin kuma ciwo ne wanda ya shafi garkuwar jiki ga baki ɗaya, sai kuma ya kama ya nuna a baki. Sannan wani lokacin kuma rashin wasu sinadarai ne a jikin yaro shine zai iya sa har yaro ya samu wannan ciwo a cikin bakinsa.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida Anti Salma. Ita kuwa Sayyada Hadiza Balanti ce ɗiyar ‘'yan gurasa ta shigo ne da fannin nan namu na dausayin ma'aurata. Malama, gare ki.
Haba don girman Allah, wai ku babu abin da kuka iya, ko kuka fi ƙwarewa da shi, in ba kek da kayan zaƙi ko maiƙo ba? Ina mamakin wasu matan da suka mai da hankalin suka cokam kan koyon yadda ake kayan ƙwalam da maƙulashe fiye da koyon ainihin girkin kansa. Ki ji an ce an buɗe wajen koyon yadda ake kek ko soya donut ko yadda ake haɗa roman naman kai da dai sauransu. Ki sani ya ‘yar uwata mai albarka, abu mafi muhimmanci wanda ya kamata ki fara koya shine yadda ake sarrafa ƙwayar hatsi ta koma nama, ma'ana yadda za ki dafa shinkafa ko ki tuƙa tuwo a ji gidanki ya kaure da ƙamshi kamar ana soya nama. Ki koyi yadda hannun mace yake daka sakwara ta yi luwai a ci ba dusar doya. Ki koyi yadda ake tuƙa tuwon gari sumul a mulmule shi ba tare da cin karo da ƙulali ba. Ki koyi yadda za ki turara ɓarzajjen gero ko masara a madambaci ya kaura gida da soraye da ƙamshi idan za ki yi burabusko ko dambu. Za mu ɗora a mako na gaba insha Allah. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
Da fannin mu na dausayin ma'aurata shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa wajen zuwansa gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Abba Ibrahim Lafazi ke sada da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara da na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Wassalamu alaikum wa